Tsarin mulkin ta fayyacewa gwamnatinsa idan ƙarin kuɗaɗen alawus alawus ɗin da 'yan majalisar dokokin ƙasa suka yi wa kansu ta hanyar ƙudurin dokar da ɓangaren adawa da masu rinjaye suka yi na'am da shi ta hanyar ƙuri'a a ranar 23 ga watan Nuwamban 2022 ya yi daidai da doka ko saɓanin haka. Matakin ya tanadi ƙarin miliyan 9 na sefa a shekara akan abin da kowane ɗan majalisa ke samu a can baya, wanda idan aka lissafa adadin kujerun 'yan majalisa 166, ƙarin kuɗaɗen zai kai biliyan 1 da miliyan 494 na sefa. Abinda kotun ta ce bai dace ba idan aka kwatanta da alƙaluman da ma'aikatar ƙididdiga ta fitar game da yawan kuɗaɗen da ke shiga hannun talakan Nijar a kowace shekara. Saboda haka kotun ta ayyana cewa yunkurin 'yan majalisar ya saba wa kundin tsarin mulki. Shugaban kwamitin 'yan majalisa mai kula da sha'anin doka, Honorable Kalla Mutari, ya ce sun karɓi wannan hukunci da hannu biyu.
Kotu ta yi nata aiki mai ita da ke da dukkan iko na karanta doka ga hannu, ta ce an kauce ma doka. Za mu koma mu sake zaunawa mu gani menene ya faru, ina ne an ka kauce ma doka, abin da ke gyaruwa a gyara, wanda bai gyaruwa kuma dole abu doka, abin da doka ta shimfiɗa.
Dama dai tun a ranakun farkon bayyanar labarin karin kuɗaɗen alawus da 'yan majalisa suka kuduri aniyar yi wa kansu, talakawa ke korafi game da abin da suka kira rashin kishin ƙasa. Saboda haka a yau suke yaba wa matakin kotun ta Cour Constitutionnelle.
Sunana Abdulrazak Jadi. Kotun tsarin mulki, gaskiya mu a namu tunani, mu talakawan kasa, gaskiya sun yi daidai, sun kyauta, domin su majalisar dokoki, 'yan majalisar dokoki, mun ga alama kamar su kawai abu ne ke gyara su ne suke amfani da shi. Baya baya ba su tunanin wa irin halin da talakawa suke ciki a wannan lokaci. To gaskiya maimakon su ma kansu ƙari, ya kamata abun nan da za su ma kansu ƙari a juya su ɓangaren talakawa yadda su ma za su dan wadatu.
Sunana Ibrahim Maiga. Kotun tsarin mulki mun yarda da shi 100%, tunda duk abin da zai tauye ma talaka haƙƙi ba za su raida da shi ba. Vraiment nan wurin abun yaba ne, mun ji daɗin su kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa kuma.
To amma shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasir Saidu, na fassara wannan al'amari da alamomin wanzuwar demokuraɗiyya a Nijar. Domin haka wannan tafarki ya gada inda kowanne daga cikin rassa uku masu hurumin gudanar da al'amuran hukuma ke da iyaka.
Demokaradiyya ta tabbata, ta girku a cikin ƙasarmu. Shaida ce ingantatta na shari'a tana da cikakken inci ƙasarmu wanda taka iya ta yanke hukunci daidai da doka, in ma ta shahi ɗan majalisar dokoki, in ma ta shahi gwamnati, in ma ta shahi ɓangare na shugaban ƙasa. Yau zance na ƙarin kuɗi na 'yan majalisar dokoki ya tsaya kak tun da kotun koli ta yanki. Irin haka tana ƙara tabbatar da maɗan ƙasa shi yarda da shari'a ƙasar shi.
Irin wannan hukunci da kotun ta yanke a yammacin jiya Talata abu ne da doka ta tilasta wa kowane ɗan ƙasa yin na'am da irinsa. Haka kuma babu wata damar ɗaukar ƙara akan irin wannan hukunci da ake kira are, ma'ana dole a bi.